Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurari, Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Tarayyar Turai ta amince ta ba Ukraine rancen dala biliyan 100 yayin da Putin ya yi gargaɗin cewa yaƙin Ukraine zai kawo ƙarshe ne kawai bisa sharuɗansa. Masana a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce duk da an samu ci gaba wajen shigar da kayan abinci a Gaza, amma har yanzu akwai ɗaruruwan Falasɗinawa da ke fama da yunwa. A Najeriya, babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar ta PDP ta yi kira ga gwamnatin APC ta jingina aiwatar da sabuwar dokar harajin nan da ake ci gaba da cece kuce a kai.
Mu a matsayinmu na jam'iyya adawa babba na ƙasa, to lallai 'yan ƙasa sun koka na cewa a ɗan saurara musu, halin da suke ciki yanzu ba hali bane na wanda za su iya sauraron wani al'amari da ya shafi haraji.
A Nijar, yayin da ake shirin gudanar da kokowar gargajiyar ƙasar, masana a ƙasar na ganin ya kamata wasan ya fi haka saboda yadda ake martaba kokowa a ƙasar.
Ya kamata mu ya zamanto kaman ƙwallon ƙafa. Na san 'yan Nijar suna son kokowa, amma ƙwallon ƙafa an hi son ta.
To akwai hira ta musamman kan cikar wato hukumar Hisba shekara ko samar da Hisba shekara 25. Amma yanzu zan fara da labaran duniya. Ukraine ta samu tallafin dala biliyan 100 daga ƙungiyar Tarayyar Turai bayan yarjejeniyar da aka cimma cikin dare tsakanin shugabannin ƙungiyar ta EU na haɗa kai don samun wato lamuni marar ruwa. Shugabannin ƙasashen Tarayyar Turai dai sun amince su ba Ukraine ɗin tallafin dala biliyan 100 a yaƙin da take yi da Rasha bayan sun cimma yarjejeniya a cikin dare. Shugaba Zelensky ya ce tallafin na da matuƙar muhimmanci wanda zai ƙarfafa wa Ukraine gwiwa a yaƙin da take yi. Ya ce tallafin na EU wani gargaɗi ne ga Rasha cewa babu wani dalilin ci gaba da yaƙi domin yanzu Ukraine ta samu tallafi. Ya kuma yi gargaɗin cewa Rasha na iya kaiwa Poland hari idan har ta ci wato galaba kan Ukraine. Shugaba Putin ya ce Rasha a shirye take ta kawo ƙarshen yaƙin da take yi a Ukraine, amma ya ce bisa sharuɗansa. Putin ya ƙara da cewa ya fahimci wasu alamu da ke nuna cewa Ukraine na son zama teburin tattaunawa. Ya musanta hannu a mutuwar ɗaruruwan mutane sakamakon mamayar da Rasha ta ƙaddamar a Ukraine kusan shekara 4 da suka gabata. Hukumar leƙen asirin Ukraine ta ce ta yi amfani da jirgin yaƙi mara matuƙi wajen kaiwa wata tankar mai daga Rasha hari a tekun Bahar Rum. Jami'ai sun ce an yi wa tankar lahani sosai. Rahotanni kuma sun ce tankar ba ta ɗauke da komi, don haka babu wata fargaba da wato ta hatsarin fashewa. Ukraine ta ce matakin bai saba doka ba, tunda a cewar jami'an ta ƙetara takunkumai tare da kuma samar da kuɗi ga yaƙin Rasha. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Masana samar da abinci a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce mutum kusan wato 100,000 a Gaza ke ci gaba da fama da matsananciyar yunwa duk da tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Rahoton ya ƙunshi ci gaba da aka samu wajen shigar da abinci a yankin, amma sun yi gargaɗin cewa kusan mutane rabin miliyan ke cikin buƙatar gaggawa. A watan Agusta masana sun ce kusan mutum wato mutanen Gaza rabin miliyan ke fama da abin da suka kira yunwar da aka haddasa. Isra'ila ta yi watsi da rahoton na masanan na Majalisar Ɗinkin Duniya bayan zargin Isra'ila da hana shigar da kayan agaji. Gwamnatin riƙon ƙwarya a Bangladesh ta yi kiran kwantar da hankali bayan ɓarkewar tanzoma a cikin dare a wasu biranen ƙasar. Tanzomar ta ɓarke ne bayan labarin mutuwar wani matashin ɗan siyasa wanda aka harbe a makon da ya gabata yayin da yake yaƙin neman zaɓen da za a gudanar a shekara mai zuwa. Masu zanga-zangar dai sun afka ofishin masu manyan wasu manyan jaridun ƙasar guda biyu a Dhaka, babban birnin ƙasar. Magoya bayan matashin Sharif Usman Hadi, wanda ya yi fice wajen sukar hamɓararriyar shugabar ƙasar Bangladesh Sheikh Hasina, sun haɗa gangami ne suna yayata wasu kalamai na adawa. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar da watakila kuka ji tun a labaran duniyar, wata tawagar masana ta Majalisar Ɗinkin Duniya kan samar da abinci ta ce ta gano an samu ci gaba wajen shigar da kayan abinci da kuma samar da abinci mai gina jiki Amma ta ce mutum 100,000 har yanzu na fama da matsananciyar yunwa. A watan Agusta, tawagar ta IPC ta gano cewa kusan mutane rabin miliyan a Gaza na fama da yunwa. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
Tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da ke ƙasa take dabo, Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji suka samu damar shigar da ƙarin kayan abinci zirin na Gaza. Bayanan IPC sun nuna cewa a watan da ya gabata, rabin al'ummar Gaza na fama da rashin abinci wanda suke buƙatar agajin gaggawa, kuma sama da mutum 100,000 na fama da matsananciyar yunwa. Tun da fari Isra'ila ta yi watsi da rahoton farko na wannan shekarar wanda IPC da sauran ƙungiyoyin agaji na ƙasashen waje suka fitar kan Falasɗinawa na fama da yunwa, inda ta ce ana zuzuta lamarin ne duk kuwa da hotuna da bidiyon halin da Falasɗinawan ke ciki da ke waɗari a shafukan sada zumunta. Hukumomin Isra'ila da ke kula da iyakokin Gaza sun ce manyan motocin dakon kaya da ke shiga Gaza a kowane mako sun wuce adadin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke buƙata domin raba farar hula. Sannan sun ce rahoton hukumar ya dogara ne kan ƙarairayin Hamas. Hukumar ta ƙara da gargaɗin matuƙar ba a ɗauki matakan da suka dace cikin gaggawa ba, to yunwa za ta yi ajalin Falasɗinawa fiye da hare-haren makaman roka da na atilari da Isra'ila ta yi a zirin na Gaza. Hukumar ce wadda gwamnatoci da hukumomin duniya ke dogara da ita wajen gano matakan yunwa a faɗin duniya, a yanzu ta ɗaga halin yunwar da ake fama da ita a Gaza zuwa mataki na 5, wanda shine mafi muni.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi. To idan muka je Najeriya, jam'iyyar hamayya ta PDP ta yi kira ga gwamnatin Najeriya ta jinkirta aiwatar da sabuwar dokar harajin nan da ake shirin farawa, wato take fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairun 2026. Jam'iyyar adawar ta ce wannan kira ya zamo zaɓi ɗaya tilo da ya rage mata, ta la'akari da yadda gwamnatin APC ta rufe duk wata kafa da 'yan adawa za su bi wajen hana ta wato ƙara jefa jama'ar ƙasa cikin wahala. Sabuwar dokar harajin dai ta sake tayar da muhawara a Najeriya ne bayan ɗan majalisar wakilai daga jihar Sokoto Abdulsamad Dasuki ya zargin cewa akwai bambanci tsakanin dokar da majalisar ta amince da ita da kuma wadda ɓangaren zartarwa ke shirin aiwatarwa. Ibrahim Abdullahi shine babban sakatare na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar.
'Yan ƙasa sun kai ga halin ha'ula'i, sun koka don ba su ma san makomansu ba. Saboda haka mu a matsayinmu na jam'iyya adawa babba na ƙasa, wanda muna da haƙƙi mu karkata akala misali na gwamnati, duk da dai gwamnati ce wacce ba ta jin kira kuma ba ta son suka. Amma mu ba za mu guje mu abin da doka ya tanadar muna ba na cewa mu jawo hankalin gwamnati na ta gane cewa in fa 'yan ƙasar da gaske take yi ma, to lallai 'yan ƙasa sun koka na cewa a ɗan saurara musu halin da suke ciki yanzu ba hali ba ne na wanda za su iya sauraron wani al'amari da ya shafi haraji, domin ko ruwa ka sha yanzu, abin da kaɗai ya rage a ƙasar nan ba ka biya shine iskan da Allah subhanahu wata'ala ya ba 'yan ƙasa.
Idan aka ɗaga ɗan lokacin da kuke buƙata a ƙara wata 6 kuka ce, me kuke tunanin zai faru tsakanin wata 6? Kila lokacin mutane sun shirya kenan?
A wannan marran da ake ciki, idan aka ɗan ɗaga zuwa wata 6, kila lokacin zaɓe ne, kuma lokaci ne da mutane za su yi shawara na su gani cewa wannan abun zai yi daidai da muradinsu na su sake ba wannan gwamnati wani wa'adi.
Wani ya ce idan aka bi ta wannan bayani naku, kuna duba maslahar siyasa ku kenan, ba wai nema wa 'yan ƙasar ci gaba ba kawai.
A'a, abin da muke la'akari da shi daga nan zuwa wata 6 wani lokaci ne da wannan karni na farko na wannan gwamnati ya kai ƙarshe. Saboda haka idan ka ba su zaɓi, 'yan Najeriya suka fito cikin wannan mummunan hali da ake ciki yanzu, a lokacin nan da wata 6 zaka iske lokacin sabon jadawali ne na canza makoman ƙasa. 'Yan Najeriya ana iya a lokacin sai a ba su shawarwari a gani cewa zai yi daidai da abin da suke muradi a ƙasar nan. Ina ganin lokacin zai kai kusan ƙarshen wa'adin wannan gwamnati na farko. Saboda haka sai ku kitan ma 'yan Najeriya da wannan jadawalin na cewa ga harajin da muke so mu ƙara, zaɓi ya rage naku. Idan ko ba su iya jira har wannan lokacin, to lallai su tabbatar da mummunan abu ne suke son su kawo ma 'yan ƙasa kamar yadda suka yi ta kawowa.
Wani abu da ya taso dangane da wannan haraji shine yadda ɗan jam'iyyar ku, ɗan majalisar wakilai daga jihar Sokoto, Honorable Dasuki, ya jawo hankalin cewa abin da yake cikin dokar da majalisa ta amince da shi ba shi ba ne abin da ake neman aiwatarwa a matsayin dokar. A matakin jam'iyya kun duba wani al'amari, kuma wane matsaya kuka cimma?
A abubuwan da ya faɗa gaskiya ne. Saɓanin abin da suka yi, sai suka ga wani sabon jadawali da wasu sauyi na wasu abubuwa da sassa da suka shahi abubuwan da aka yi yarjejeniya a kan shi. Kuma a matsayin shi na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa.
Kuma ɗan majalisa cikakke irin wayanda za ka iya samu a jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyun adawa.
Wani ya ce me yasa jam'iyyar PDP ba za ta amfani da 'ya'yanta na majalisa wurin cimma wannan muradi nata na ganin cewa wannan doka ba a aiwatar da ita ba?
In Allah ya yarda za ta yi, amma matsalar abin shine ka san rinjaye ake amfani da shi a tsari na demokradiyya. Ita jam'iyyar PDP da ma ka hada da jam'iyyun adawa gaba ɗaya ba su da rinjaye da za su iya kin yadda da wata doka da ta yi illa ga 'yan ƙasa ko take da muni ko ba su gamsu da ita ba. Duk yadda suka yi yunkurin su yi dama ma na a ba su ma su yi shakuwa a majalisa, kaga yadda ake musu.
Ibrahim Abdullahi, babban sakatare na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa a Najeriya, yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Yayin da ya rage ƙasa da makonni 2 sabuwar dokar haraji ta fara aiki a Najeriya, 'yan ƙasar da yawa na nuna damuwa kan rashin samun cikakkun bayanai game da abubuwan da ta ƙunsa.
Mun yi wajen watanni 2 ko 3 da shugaban ƙasa ya sa hannu a wannan doka ta haraji. Amma sai ka duba ka ga wani irin wayar da kai ake ma mutane.
Daga cikin masu nuna damuwa kan wannan har da wasu 'yan majalisar wakilan ƙasar waɗanda suka ce abubuwan da dokar ta ƙunsa ba su dace da waɗanda majalisar ta yi muhawara a kai ba. Shin waɗanne abubuwa sabuwar dokar haraji ta ƙunsa? Me yasa ake nuna damuwa game da wasu tanade-tanadenta? Ko akwai wani zaɓi da ya rage wa 'yan ƙasar kan wannan batu ko alƙalami ya bushe? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To idan an jima a shirinmu na dare ne za mu gabatar da wannan shiri. Ga masu son shiga sai ku aiko da lambar wayar ku a shafinmu na Facebook ko ku bayyana ra'ayinku. To yanzu dai muna Najeriya, inda wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta amince da buƙatar hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa na ci gaba da tsare tsohon babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'ar ƙasar Abubakar Malami. Mai shari'a Babangida Hassan ya yi watsi da buƙatar neman belin Malami wanda ke kalubalantar yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ke wato tsare da shi. Ana dai tsare da tsohon ministan shari'ar ne bisa manyan zarge-zargen yin sama da faɗi da biliyoyin kuɗi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Alkalin kotun mai shari'a Babangida Hassan ya ki amincewa da buƙatar bayar da belin tsohon ministan shari'ar. A cikin wani bayani da kakakin hukumar EFCC Dele Oyewale ya fitar a jiya Alhamis, ya tabbatar da hukuncin kotun da ya ce an zartar da shi ne kasancewar Malami ya kasa cika sharuɗan belin da aka gindaya masa. Da farko dai lauyan tsohon ministan shari'ar Najeriya Suleiman Hassan ya buƙaci kotun da ta bayar da belinsa saboda ci gaba da tsare shi a daidai lokacin da ake gudanar da bincike kansa ya saba wa doka. Sai dai mai magana da yawun EFCC ya ce mai shari'a Hassan ya yi amfani da sashe na 35 na dokar da ta shafi manyan laifuka na kundin tsarin mulkin shekarar 1999 da aka yi gyaran fuska, wanda ya tanadin cewa ci gaba da tsare wanda ake zargi da babban laifi yana kan turbar shari'a, don haka babu abin da aka saba doka dangane da ci gaba da tsare tsohon babban lauyan gwamnatin. A ranar Larabar makon nan ne tsohon ministan shari'ar Najeriya a zamanin marigayi Muhammadu Buhari ya bara cewa jami'an hukumar EFCC sun kai wani samame a ofishinsa da gidajensa a Abuja da birnin Kebbi. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Muhammad Bello ya fitar, Malamai ya ce samamin na EFCC ya faru ne jim kaɗan bayan da ofishin nasa ya sake wata sanarwa da ke magana akan sashe na 9 na rahoton Ayu Salami da ake zargin ya samu shugaban hukumar EFCC na yanzu da laifi. EFCC dai ta ce tana binciken tsohon ministan ne akan laifuka uku da ake zarginsa da aikatawa da suka hada da amfani da mukaminsa na ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnati wajen yin ba daidai ba, da safara haramtattun kuɗaɗe, da kuma laifuka masu alaka da kararin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Sani Abacha da aka karɓo daga ƙasashen waje da suka zarta dala miliyan 346. To amma kuma tsohon ministan ya yi watsi da zarge-zargen, inda ya alakanta abin da yake fuskanta daga hukumar ta EFCC da bita da kullun siyasa. Mun kuma yi ƙoƙarin jin ta ɓangaren tsohon ministan shari'ar akan wannan batu, amma hakan ya ci tura. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Yanzu a Najeriyar ƙarfe 3 ne da minti 14, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda ake shirye-shirye domin karɓar bakuncin gasar kokowa gargajiya ta ƙasa da za a soma a ranar Juma'ar gobe, wato a birnin Tawa. Kokawar gargajiya dai a ƙasar ta Nijar na zaman ɗaya daga cikin fitattun wasanni da al'adu a Nijar.
Gasar da za a kwashe kwanaki 10 ana yi, za a yi gumurzu ne tsakanin 'yan kokowa 80 daga dukkanin jihohin ƙasar guda takwas. Da kowace jiha wato za ta zo da 'yan kokowa 10 da za su fafata domin cin takobi. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Kokowa gargajiya a Nijar na zama wani ginshiƙi na al'adu kuma wani abu ne na haɗin kan ƙasa da 'yan ƙasa da hukumomi suka samar da shi tun a shekarar 1975, wanda aka kwashe shekaru 50 ana gudanar da shi, wanda kuma ya tashi daga bikin bayan girbe albarkatun noma zuwa wasanni na zamani na ƙasa, inda ake nuna bajinta da ƙarfafa haɗin kan al'umma. Abba Kyari Arimi masani ne kan al'amuran wasanni a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ya mana matashiya kan kokowar gargajiyar yana cewa.
Kokowa wasa ne na motsa jiki kuma wanda namu ne na cikin al'adunmu aka ɗauka, tunda ba su da yawa wasanni da aka ɗauka cikin al'adunmu kuma wanda suka yi tasiri. Tunda ko mutum ne in aka ce yau mutum yana da shekara 50, kasan dai ya girma kuma ya zama mutum, ya zama ma babban mutum, tunda yana da ma in akwai hali masu ya zama kaka.
To kowane ci gaba aka samu a tsawon shekaru 50 na kokowar gargajiya? Abba Kyari Arimi ya amsa yana cewa.
An samu ci gaba da yawa tunda da aka fara yanzu in aka ce bana an samu sarki kenan bai kama kokowa sai wanda ya fito gwarzo na ƙarshe. Shi yasa kantu kamar hakan ga ya zamanto nan da nan ya zamanto sarki ko su uku ko su huɗu kamar a sake. To yanzu kamar kowa ne shi ma sai ya kama kwanakin nan 9, sannan a kai ƙarshe in ya kada kowa sai a ta yi a yi final da shi, in ba shi ba shi ma sai a yi ban da shi. Wanga ci gaba ne. Amma ni abin da nake so in son samu ne da ya kamata a ce kokowa mu ya yi inda yake yanzu. Ya kamata kokowa mu ya zamanto kaman ƙwallon ƙafa. Na san 'yan Nijar suna son kokowa, amma ƙwallon ƙafa an hi son ta.
Gasar dai na da nufin lashe kokowa ta gargajiya a Nijar da kuma inganta haɗin kan 'yan ƙasa, al'adun gargajiya da haɗin kan al'umma. Wasan kokowa gargajiya, wasan da aka fi bi aka kuma fi so a ƙasar ta Nijar, na taka muhimmiyar rawa wajen ƙarfafa alaƙa tsakanin al'umma. Alhaji Ashiru Waje, wani ma'abocin kokowa gargajiya, ya bayyana wuyarta da kuma daɗinta.
Kokowa an yi ta na saboda haɗin ƙasa. To amma kuma kokowa lokacin aka fara ta sai gani kowace jiha ta koma sharanta. Wancan ya nuna wancan, wancan ya nuna wancan, wancan ya nuna wancan. To amma alhamdulillah daga inda kokowa ta ƙare kuma bayan sati guda, wata guda, wata biyu, wata kuma da an manta da komi. Abin da ake tunawa, abin da ke dawowa cikin kai, jan hali da hikima da kuzari da 'yan kokowa suka nuna. Kuma daga baya sai ka gani an koma ana ce a mu mun samu takobi kaza, wancan ya samu takobi kaza, yan su da kamar da hakan gane kwa.
Tuni dai aka samar da matakan tsaro da kayan aikin da suka dace don tabbatar da gudanar da gasar ba tare da wata matsala ba. Ana kallon fagen gasar kokowar gargajiya a matsayin wani dandali na samar da zaman lafiya, haɗin kan ƙasa da nuna al'adu, wanda ke ƙarfafa kokowar gargajiya a matsayin wata alama ta ƙasa ta Jamhuriyar Nijar.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To idan